Ka riƙe mashi wannan.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. على رب يا من جنده الدهر غالبون، ولو ضعفت آراؤهم يا أولا. لك الحمد والشكر المسرمد دائما، فلم يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليم على طه أحمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه ومن كان مرسلا. اللهم ارزقنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا، وما يذكر إلا أولو الألباب. إخواني في الله، السادات والعلماء وجميع الدكاترة والفلاسفة، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد، يقول الله سبحانه وتعالى في القرآن: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. يبين الله لكم آياته لعلكم تفلحون، لعلكم تهتدون. Saboda haka ya uwana musulmai, Allah subhanahu wa ta'ala wannan aya da ya faɗa tana ƙara ƙarfafa mana wanda Maulana Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu ya kasance ke aikatawa ne. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa tasmu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Bi ma'ana ne riko da igiyar Allah subhanahu wa ta'ala, kan mu sake ta. Wanda amma a yanzu za ka ga wasu 'yan ɗariƙa ne kuma 'yan Tijjaniya, 'yan faida, amma za ka ga cewa suna ba sa riko da wannan hablillah ɗin. Ma'ana suna ganin bambanci tsakanin waɗanda suke da matsala da su a cikin furo. Domin nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa tasmu bi hablillahi jami'an, al'amari ne wanda Maulana Sheikh Ibrahim inda suke yi. Wanda ko waɗanda yanzu su suna ganin ba za su iya kai ma waɗanda ba gidansu ɗaya ko su ji abin da suke cewa ba, ko su kai musu ziyara, ko su tsaya su fita kansu ba, saboda sun samu matsala a furo. Amma mun duba za mu ga abin da ya haɗa mu, usul ɗinmu ya fi abin da ya raba mu ƙarfi. Domin usul ɗinmu, abin da ya haɗa mu shine kalmar la ilaha illallah. Kuma da 'yan izala da 'yan shi'a da 'yan ɗariƙa kowa ya da wannan kalma ta la ilaha illallah. Amma furu ɗinmu su ne akwai matsala, kowa da nashi fahimta. Da za a yaƙi, alal misali, da 'yan ɗariƙa da 'yan izala duka za a taru ne a yaƙi domin a ɗaukaka kalmar Allah. Amma an shigo gida sai a musu nasiha, ce to ku da kuke kaza ba daidai ba ne. To amma ba shi zai hana mu ji gaskiya a bakin su ba, domin gaskiya ana jin ta a bakin kowa, kuma da ɗan ɗariƙa ɗan izala da akan kama kowa ziyara. Domin Maulana a Sheikh Ibrahim Inyas, in mun duba radiyallahu ta'ala anhu, to shi har wanda ba ma musulmai ba, su ma haɗa usul tare ba, ina kai musu ziyara. Ya ce wa gadartu audani wa ahli wa usrati ajubul fala lam ashku qaddu kalala. Ya bar iyalan shi da gidan shi da komai nashi, ya tafi garurukan ƙasa. To da ya fita gurin 'yan izala yake zuwa yana musu nasiha ko ina wurin kafirai wanda ba su ma yarda da musulunci ba, amma yana kai musu ziyara. To ina ga wayanda addinin mu ɗaya, kalmar mu ɗaya, kalmar mu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma idan saboda usul abubuwan da suka haɗa mu, ko idan usul sai mu nuna bambanci tsakanin su. To mu koyi da maulan mu a Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu.
Mun gode Sheikh. Muna godiya ta musamman zuwa ga wanda kuka fi sani da yawan. Mun gode kuma.
Mun baka dama ka faɗi abin da kake ɗauke da shi. Lokaci guda kuma muna godiya ta musamman da ka je ka girmama shehananmu da mahaifanmu. Sannan lokaci guda kuma muna da waɗanda suke ƙoƙari na yawo da yau daga wuri zuwa wuri. Allahu a'lam bi muradikum bi zalika. Amma nan muna zaune ne ƙarƙashin jagorancin shehananmu waɗanda su suka shayar da mu. Sannan kuma muna tafiya ne ala basirati, muna tafiya ne babu waiwaye, saboda mu almajiran Shehana Ibrahim da Kaulani. Kamar an ba da dama yanzu ni da nake coordinating, wani shahararren wanda bai kan hanya na, akwai wahala ya neme ni ya ce in ba shi dama ya yi wa waɗannan waliyan magana. Amma ta cikin Young Sheikh sai wayansu su turo Young Sheikh ya zaunar da shehananmu ya nemi su wa'azi. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Masu yawo da Young Sheikh, lokacin da Young Sheikh ya bayyana, wa'insu mutane sun ga wannan gifted child din, suka zaci nasu ne, suka yi ta tallansa, suka yi ta tallansa, suka yi ta tallansa. Da suka zo suka gano yana ɗauke da abin da ba shi ne manufansu ba, sai suka yi masa da shi. Eh mana, saboda haka yanzu masu yawo da Young Sheikh su san inda za su kai Young Sheikh nan. Ba Young Sheikh ba ta ce ko old Sheikh sai ya tafi a hankali, don waɗannan gobaran almajiran Shehu Ibrahim na Kaula. Billahi lazi, ko mu da kuke jin muna magana a gaban su, izini suka bayar. Ba ka su kan suka harare ka, wallahi sai gidan likita. Da izinin su muke tafiya, kuma ba don wannan izinin nasu ba, da ku ba haka za mu fito ba. Da izinin su muka fito. To yaushe za mu bari suna zaune a yi smuggling? Please take care of the word smuggling. A yi smuggling wani mutum ko yaro ya zo, la ilaha illallah. Muna tafiya ne ala basirati, mu ba makafi ba ne. Ga shi hadamu, ka dube su da kyau, ba yi makafi ba. Saboda haka an yi na farko, an yi na ƙarshe, matuƙan muna coordinating, ba a sake samun wannan kuskure da za a zo a sa shugabanni ba a gaba ana cewa ye wato da Izalatu da ɗariƙa abu ɗaya ne, abu ɗaya ne, ba abu ɗaya ba ne. Wani irin da'awa ne wannan? Wani irin imani ne wannan? Kafarna bi haqqi da'awatu wal iman. Nan malamai, yanzu abin da ke gaban mu, Young Sheikh, mun gode maka, kuma muna fata Allah ya bai da kai kayan mu an jima.
Amin.
Amin.